أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci inda za mu ci gaba da darasinmu a cikin tarbiyya. Muna bayani akan abubuwan da suka shahi wato tarbiyyantar da yara bisa ga maganganu da ayyuka. A matakin farko, ka zamo mai wato yin ka zamo abun koyi, wato abun koyi na ƙwarai ga ɗiyanka da matanka. Kana ƙoƙarin aikata alheri, kana ƙoƙarin nisanta abin da yake saɓanin shi kenan. To sai su taso akan wannan su yi koyi da kai. Har muka kai ga hadisin da Annabi yake cewa wato duka abin da aka halitta shi na ɗan adam, dukkanin 'yan adam Allah ya halitta su a matsayin wato su musulmi ne su bisa ga fitararsu ta musulunci. Uwayensu za su maida su Yahuda ko Nasaru ko Majusawa. Muka ce da Annabi ya bayani sai ya kawo abubuwa guda uku: ko dai su maida shi ba Yahudi ko ba Nasare ko ba Majusi, wato Kirista ko ba Yahudi ko kuma wanda yake bai da addini, mai bautar gumaka ko wasu duwatsu ko wani abu can daban. To kaga a bayanin sai bai ce ko su musulantar da shi ba, saboda asalin shi musulmi ne. Za su hidda shi daga zaman shi musulmi ne sai su maida shi Kirista ko ba Yahudi ko ba Majusi ke. To kaga asalin ɗan adam musulmi Allah ya halitta shi. To abin da ya taso ne a cikin wato yanayin da ya taso na jama'ar da yake rayuwa tare da su. In musulmi ne, kaga deja ɗabi'a shi ce, sai ya zama ya rayu akan musulunci. In ya taso cikin Yahudawa sai ya tashi a Bayahudi, ya taso cikin Nasaru a Banasare ko a cikin Kirista, ya taso cikin Majusawa masu bautar wasu abubuwa daban-daban sai ya taso akan wannan. To kuma kaga wannan wato a zamantakewa ana ganin irin wannan da dama. Wato duk lokacin da aka ce ga wani yaro ya taso, tun yana yaro ƙarami bai kai ga yayi wayo ba, wasu mutane suka riƙe shi, to sai ka isko ya taso da ɗabi'a wannan mutane. Yanzu misali da za a samu yaro wato tun yana ƙarami a ɗauke shi, ko da ɗan Kirista ne ko da ɗan Yahudawa ne, sai a kai shi a bar shi ya rayu ba cikin wannan Kiristocin ko Yahudawa ba, ya zamo ya taso cikin musulmi. To za ka isko ba sai an zo an koya mai cewa ya yi musulunci ba, yana tasowa abin da ya taso ga ana yi kawai zai tashi a kan shi ne. Sai ya taso yana sallah, yana azumi, yana hajji, yana zakka, yana komi, yana addinin shi. Daman Allah ya ɗabi'antar da shi akan shi musulmi ne, ba sai an zo ana koya mishi ba. Ko da zai taso musulmi zai tashi, saboda haka Allah halitta shi. To kuma haka saɓanin wannan, da za a ɗauki yaro kuma a kai shi cikin Kirista ko Yahuda, shi ma a bar shi tun taso shi ƙarami taso cikin su, yana tashi zai tashi da wannan abin da suke yi. Za su taso wato in Kirista ne suna ɗarma wannan filis tasu, suna zuwa coci, suna bautar da suke yi, suna bautar abin da suke bauta, sai ya taso shi ma yaro. Ko da ba su ce mishi zo ka zama Kirista ba, zo ka yi Kiristanci, a tasowa kawai za shi sai ya tashi da wannan, saboda cikinsu ya taso. To hakan gani al'amarin shi. Haka ma wanda zai taso a cikin masu bautar itace, gumaka, duwatsu, masu bautar wuta, haka dai shi ma zai taso a irin wannan, saboda ɗabi'a ce wadda Allah ya halitta shi, za a canza mishi. An bar shi cikin musulmi ya taso a ɗabi'a shi ta musulmi, an kuma canza shi sai ya canza. To wannan shine misali. To da haka a mataki na farko ya ce uwaye su zamo abun koyi ga ɗiyansu, wato abun koyi na ƙwarai. Ku zamo kuna iya ƙoƙarin ku duk lokacin da za ku aikata wani abu, ku tabbatar abun na alheri ne, abu ne mai kyau. Ɗiyanku suna kallon ku, suna jin ku, suna ganin ku kuna aiwatar da shi, da haka za su koyi da ku. Haka duk abin da za ku gayi ku ambata shi, to ku tabbatar abu ne mai kyau, alheri ne. Kada ku faɗi sharri, ku ɗora gayan maganganun da ba su dace ba, domin ɗiyanku za su taso da wannan. Ba sai sun jira sun ce ku zo ku yi ba, ko kun ce musu su yi ba, a'a, kawai abin da kuke za su tashi da wannan. To mataki na farko kenan, suna biyar ku, suna koyi da ku, suna ɗauka abin da kuke yi kenan. To sai yake cewa lallai ne uwaye suna da tasiri mai girma akan ɗiyansu a cikin al'amura na aƙida da kuma al'amura na addini. Wato duk tasirin su zai shahi yaro na canza shi ga duk abin da yake. Don haka in sun bar shi a fitar shi ta musulmi, zai ta akan musulmi, in kuma sun canza mai haka dai zai canza. Shi yasa a nan wurin yake kawo mana cewa wato Allah ya halitta ɗan adam akan fitarar shi ta musulunci ne. Da haka abin da ya taso a uwayen shi ga suna yi, shi za su canza. Sun taso suna wani addini daban, zai tashi da wannan addini. Amma in sun tsaya ya taso cikin musulunci, cikin musulmi, zai tashi akan musulmi kenan. Da haka wannan shi ne.
To ya ce uwa suna da tasiri mai girma a cikin yara ko a cikin tarbiyyar ɗiyansu. To Allah ya halitta dukkanin ɗan adam a fitarar shi ta musulunci kenan. Don haka sai ya zamo wato uwaye sun ƙoƙarin tarbiyyantar da ɗiyansu akan maganganunsu da ayyukansu su zamo abubuwa ne da suke ƙoƙarin kamantawa, wato suna aikata abin da yake gaskiya ne, domin ɗiyansu su taso da wannan. Duk abin da yake saɓanin shi na sharri, na rashin dacewa, sai su yi ƙoƙarin nisanta saboda kada ɗiyansu su yi koyi da su kenan. To wannan shine abin da ya kamata ga kowane wato uwaye su san da shi, su yi koyi da shi. To don haka uwaye suna wato tarbiyyantar da ɗiyansu ta hanyar abin da suke aiwatarwa na maganganu da ayyuka kenan. Wato yake cewa na a wani mai waƙe na hikima, wato ya ce wa yansha'u nashi'ul fitiyanu fina alama kana awwadahu abuhu. Wato ya ce wanda duk zai taso daga cikin yara, wato ɗiya idan sun taso suna tasowa a cikinmu ne wato akan abubuwan da uwaye suka wato ɗabi'antar da su a kan shi. Duk wani ɗa da zai taso daga cikin wato al'umma ta ɗan adam, to yana tasowa ne akan fitirar shi. Don haka sai ya tashi ga irin abin da uwayen shi suka aza shi a kai. In ya taso a musulmi, uwayen shi musulmi ne, zan musulmi. Ya taso uwayen shi Yahuda, ya zan Bayahude. Uwayen shi nasaru, kirista, zan kirista. To da haka ya ce haka duk yaro idan ya taso a cikin al'umma ta wato ɗan adam, to yana tasowa ne akan abin da uwayen shi suka wato aza shi a kai. Nan ya kawo uban shi saboda shi ne an ka lazimta ma tarbiyya. Bi ma'ana shi ne yake wajibin ya tarbiyyantar da gidan gaba ɗaya. Tare da ita ma uwa tana da nata wato gudunmuwa da za ta bayar. Wani lokaci ma tasirin uwar ya yi bisa ga tasirin uba. To amma a matsayi na mas'uliya wanda za a ce shi uba shine mai gida, shi ke kula da komi da kowa, shi ke ba da tarbiyya, kuma shi ke yin wato ke da kaso mahi ƙarhi akan cewa yana da dama ta ya ja ko ya yi faɗa ko ya yi ɗauki mataki. To kaga a ɓangaren tarbiyya sai aka bashi wato dama kenan, aka bashi kawar wato ragama, aka bashi jan ragama kenan. Amma kuma uwa tana da nata ɓangare, ko a ce tana da nata gudunmawa mai ƙarfi da take ba da, musamman yaro taso shi yana ƙarami, kamin ya kai lokacin ya yi hankali ya yi wayo, irin daga ɗan shekara 7 zuwa ƙasa ko shekara 10 zuwa ƙasa, za ka isko a wannan lokaci yaro ya yi zama tare da mamashi, ko namiji ko mace, galibi ya yi zama da mamashi, saboda shi uba ko ya tai aiki ko ya tai sana'a ko ya tai kasuwa ko wani abu daban. Da haka bai da lokaci sosai, baya samu ya zamna da yara ko da yaushe. Amma wato uwa ta yi samu ko da yaushe tana zama tare da yara. To da haka dai da uwar da uban su yi ƙoƙari su wato tarbiyyantar da ɗiyansu akan tarbiyya mai kyau ta hanyar maganganunsu da ayyukansu, domin ɗiyansu su taso da wannan. Su yi ƙoƙarin duk abin da za su yi suna kamanta cewa wannan abun su yi ƙoƙari su aiwatar da shi domin ɗiyansu su yi koyi da su. Kada su shagala ko su sha'afa su yi ta abubuwa a cikin gida suna ganin ai wannan yaro ne, ko bai da wayo ko bai da hankali, bai girma ba. Shi kuma yaro ƙwaƙwalwar shi lokacin da yake ƙarami wato tana a wanke ne, ba ta da komai a ciki. Duk abin da yake wato shigarta to yana tsayawa ne. Ka yi magana ɗanka zai riƙe, ka yi aiki ɗanka zai kalla ya riƙe. Duk abin da kake faɗa kake aikata yana nan yana riƙewa, yana haddacewa. Kai kana ganin shi yaro ne, sai ya taso sai ya taso da wannan ɗabi'o'in, sai ka ga suna ta wanzuwa tare da shi. To don haka dai wannan shine abin da ya kamata kowane wato uwaye su sani a kai. Ya ce to wato idan har ya kasance ɗa ya taso a cikin gida alheri, mutanen gidansu wato mutane ne masu son alheri, suna da kirki, mutanen ƙwarai ne, to akan abin da suke yi zai tasowa. Alherin nan da suke yaɗawa suke aiwatarwa na maganganu da ayyuka, shi yaro zai taso a kan shi. Idan kuma aka samu saɓanin haka, gidan sharri ko gidan mutanen sharri ne, to abin da suke yaɗa na sharri na maganganunsu da ayyukansu shi yaro zai taso da shi. Da haka wannan shi ne. Kaga ya kawo mana hadisin da yake cewa annabi ya ce ma min mauludin illa yuladu ala alfitra fa abawahu yahawudanihi wa yunassiranihi wa yumajjisanihi. Ka gani ya ce duk wani abin halitta an halicce shi a matsayin musulmi ne, uwayen shi za su maida shi ba Yahudi ko ba nasare ko kuma wanda ba shi da addini, wato ba majusi kenan.